Assalamu alaikum warahmatullah. Na bari a kira sallar tukuna. Yana cewa mutum ne ya sallah a sahu da ke tsakanin shi da sahun da ke bayan liman akwai rata mai tsawo, amma ya yi hakan ne don gudun kada raka ta kubuce masa, dan ya zo ne a raka ƙarshe kuma sallah ce ta juma'a. Ina jin na sha bayyana mana cewa baya halatta ka tsaya a bayan sahu kai sallah kai kadai. Lallai ne ka cike sahu da ke gabanka. To ballantana ko mutumin da ba ma wai zuwa ya bayan sahu shi kadai ba, can nesa ya tsaya, kila tsakanin shi da inda sahu yake za a iya samun sahu biyu ko uku a tsakani, ya tsaya a nan ya bi liman. Wannan in har ya gama sallarsa haka kaga baya da sallah. Ga ka'ida mutum baya yin sallah a bayan sahu shi kadai, sai inda uzuri. Menene uzuri? Ya zo sahun da ke gabansa ya gama cika, ba inda zai samu wuri, bai kuma samu wani wanda za su yi sallah ba. To wannan ba za mu ce masa ya koma gida ba, kada ya jam'i, sai ya kabarta ya yi haka. Idan wani ya zo ya haɗu da shi sallar ta, amma wani bai haɗu da shi ba, ba dai da gangan ya tsaya a wajen ba. An gane ko? Fattakullaha mastata'tum. To amma kaga wanda ya tsaya a can baya, ko da wani ya zo ai ba nan za su tsaya ba, ya kamata su yo gaba su haɗa da yan uwansu. To amma sai ya tsaya a can baya. To gaskiya wannan kan baya da sallah idan mutum ya haka, sai dai mutum ya kiyaye nan gaba. Rashin sani baya sa mu ce sallar da ya wuce baya duk dole sai ya rama, amma nan gaba sai ya kiyaye. Ina fata an fahimta. Abin da ya wuce baya ana fatan Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, amma nan gaba sai ya kiyaye. Sannan kuma abin da za ka yi a madadin wannan, ya halatta idan ka shigo masallaci liman ya yi ruku'i, kana jin tsoron kafin ya ɗago daga ruku'i, a kafin ka zo ka shiga zai ɗago daga ruku'i, tun daga inda kake din sai ka yi kabbarar shiga sallah, sai kuma ka yi ruku'i, sai ka ci gaba da tafiya cikin ruku'i har ka je ka haɗu da sahu. Ya haɗu kai, ya halatta kai haka, sunan annabi ta nuna haka. Ina fatan kun fahimta. Kaga ka dace da wannan ruku'in, sannan kuma ka zo ka shiga cikin sahu. Wannan raka'ar dai da kake jin tsoron ta kubuce bata kubuce din ba, ka same ta. Ina fatan kun fahimta da kyau. Sannan kuma gashi baka abin nan ba. Kuma ku fahimci cewa idan mutum ya zo ya samu liman a cikin sallah, ya bi shi cikin kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin sallah, ba wai sakaci ne ya yi ba, a'a, ya yi iyakacin ƙoƙarin shi wajen riskar jam'i, amma kila gidansa da madara da tsakanin shi da masallaci da tazara, ko ya zo masallaci a kurarren lokaci kafin ya alwala an fara sallah. In dai ka zo ka samu liman a cikin kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin sallah, kai kabbara ka shiga sallah, sannan aka yi sallama, to ka dace da jam'i. Duk da baka samu sallah ba, amma ka dace da me? Jam'i. Idan juma'a ce ka zo ka samu liman a wannan ta halin ya dago ruku'i daga raka'a ta biyu, to dama za ka yi niyyar sallan azhar, ka kabarta ka shiga. Yana yin sallama, kai sai ka tashi ka yi me? Ka kawo raka'o'in ka guda huɗu. A nan gurin abin da ka samu riba da shi shine liman ya ɗauke maka ikama, sannan kuma ka dace da jam'i duk da baka samu juma'a ba. Ladan da ake samu cikin jam'i ana sa ran zaka same shi. Kun fahimta da kyau? To kaga daga nan za ka gane kuskuren waɗanda za su zo su samu idan liman ya dago daga raka'an ƙarshe sai su koma gefe guda su tsaya ba za su yi sallah ba. Sai ai an gama, ai ba samu ba, ai kama baka samu ba, ai raka'an ƙarshe ce. Suna shawarwari a tsakanin su, liman kuma na ci gaba da idan liman ya sallama sai su zo su maimaita jami'i. Wannan kuskure ne. A duk halin da ka samu limami zaka shiga ciki, shine umarnin annabi: ma adraktum fasallu wa ma fatakum fatimmu. Kaga ma ɗin nan ai shartiya ce, duk abin da kuka samu na sallah to ku shiga ciki. Ai annabi bai ce ba idan an dago daga ruku'i ba za ka samu ba to ka tsaya gefe guda kai ta kai kadai, ko ka tsaya kai da makararru irin ka ku maimaita jami'i. Annabi bai ce haka ba, cewa ku shiga ita wannan sallah, ko da yana tahiya ne haka zaka shiga, kana da wannan ladan insha Allah. Kun fahimci wannan da kyau? To na'am, me kake cewa?
A nan ya ce wa kana la yaf'alu zalika fi sujudi.
Ce abin raful yad.
Eh.
To akwai kuma wasu hadisai da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi inda kulli takbiratin. To
Suna ina su wannan hadisan? Suna ina?
Ina zaman a cikin sifar salatin ne.
To shikenan, idan mun zo kan inda ya munasaban su gobe za mu tattauna a kansu. Ai ka san mu mukammala mukalin mu babin ba. Wani hadisin ƙarin bayani sai an je wani hadisin na gaba, to sai in ƙyale shi bana yi har sai an je kan inda ya dace, gaba da ta dace a yi magana akai. Saboda karantarwa ana bayar da abubuwa ne gutsire gutsire, idan aka ce duk abin nan mutum zai faɗa lokaci guda sai mai fahimta ya kasa, kwakwalwarsa ta ɗaure kai da yawa ne. To idan aka ɗan yi ɗan kaɗan sai ka ba mutum dama sai ya ƙara yin tambaya kan sai ya ƙara wayewa kan abubuwan da aka faɗa. Na'am.
Aka rabu da ban sani ba ko za ku ga wannan karatu.
Eh.
Suna da damuwa wannan tahiya, salatin annabi bayan tahiya.
Eh.
A tahiya da biyu ne ake yi kawai, wannan tahiya na farko ma?
Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin sa a cikin kowace tahiya, tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Annabi bai bambance ba cewa a ta biyu kawai za a yi banda ta farko. Waɗansu daga cikin fuqaha ne suka bambance, amma annabi bai bambance ba. Ko da fuqaha ba duka ba ne, Imamu Shafi'i yana ɗaya daga cikin masu fatawar lalle kai salatin annabi cikin kowace tahiya. Dan yin salatin annabi shine cikon tahiya. An gane ko? Hadisan da suka zo kan maganan ayoyi da suke magana kan salatin annabi aslan suna magana ne kan yin salatin annabi a cikin mai tahiya, wanda ba shi ba malakun bihi, shi ma duk za a iya yi a wuraren da annabi ya nuna. Amma dai nasi dan a nan ne ake hada tsakanin tahiya da sallama, a nan ne ka ake hada salati da sallama. Kaga aya kuma cewa ta yi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, sannan kome wa sallimu, sallu wa sallimu, ku yi masa salati sannan kuma ku masa me sallama. Sai Ka'ab ibn Uzra ya ce manzon Allah mun san yadda ake maka sallama din, amma salatin ne ba mu sani ba. Mun san yadda ake maka sallama din, salatin ne ba mu sani ba. Yace amma salamu faqad arabnahu walakin kaifa nusalli alayk, ya zami maka salati? Sai annabi ce qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan cikin Bukhari kenan. Kaga a nan gurin sai suka ce sallama sun san yadda ake yi, amma me ba su iya ba? Salati. Sai annabi ya koya musu me? Salati. Dan a cikin tahiyya ne ake hada salati da sallama gaba ɗaya. Zaka ce at-tahiyyatu lillahi as-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi a lokacin sa, ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Duk wannan ba sallama bace? Assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi duk ba sallama bace? To bayan an kammala sai me? Salati. Sai suka ce to salatin ba mu iya ba, amma sallama mun sani. Sai annabi ya ce qulu. To da ya ce qulu din, kaga kenan za su hada salatin tare da me kenan? Sallama tare da juna a cikin tahiya. To annabi ya taƙaice ya ce ta biyu banda ta farko, bai taƙaice ba. Kaga ya zama am kenan, za a yi shi a cikin ta farko da ta biyu. Ba wanda zai zo kasa sai ce kaza sai inda dalili. Duk wanda ya ce a raka a tahiya ta biyu kawai za a yi, ya zama takhsisun bila mukhassis. Ina fatan kun fahimta da kyau. Na'am.
Ya halatta da ya zo ya tarar da imani na rukuni, yana yin rukuni tun daga baya can. To shi wani ne shiga wannan kaya kuma dai hadisin da yana cewa annabi yana cewa yana ga wani sahabi cewa da ya yi irin wannan rukuni da ya zo yana cewa zalika Allahu wala ta'udun nan.
Hadisin zalika Allahu hirsan wala ta'ud ba yana hana shi yin ruku'i ba ne ba kafin ya shigo cikin sallah. Abin da yake hana shi shine tahowa da ya a guje, dan ya taho da gaggawa ne. Duk da ya kake daga hannu kafin karasa, ka fahimci me nace tukuna? Wata gaggawa wai so ke sai ya bukin din wata tambayar tun kafin karasa nan. Ya haƙuri ma, idan ka fahimci wannan ma ba ta ishe ka ba, ina amfanin kai wannan baka fahimta ba, kuma baka da tabbacin zan an sama ta biyu ko ba za a ba. Sai kai shiru ka natsu har ka gane wannan, sai ka faɗi ta biyu ko ba. Ka gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana shi ne zuwa sallah a guje. Dama ya ce idan za ku zo sallah kar ku zo wa antum tas'aun, fatuha wa antum Tamshun, ku zo kuna tafiya a tafiye. Ma adraktum fasallu. To shi sai ya zo da gaggawa. Kaga abu na farko kenan da ya zo kuma sai yi ruku'i a wajen sahu kafin ya shiga cikin sahu ya ruku'i, ko ba haka ba? Sai manzo Allah ya ce Allah ya ƙara maka abin nan ba sai ka sake ba, ma'ana kar ka sake maimaita wannan abin. Ma'ana menene kare maimaita? Ruku'i a wajen sahu ko kuma gudu da ya taho? Gudu da ya taho shine abin da annabi ya hana shi. Ka fahimci hadisin da kyau. Yawwa.
Akwai dalili ne da wasu mamu suke aikata wani ake cewa zarar imamu da ya sallama wani sai ka samu yana ta addu'a, yana ta addu'a, sannan daga baya sai ya sallama ɗin nan, akwai wani?
A wannan bai dace da sunna ba a ce limami ya yi sallama kai kuma ka tsaya ka ɓata lokaci, jinkirin da lalle za a fahimci wannan wani ya yi jinkiri bayan liman ya yi sallama. Wannan kuskure ne. Wannan idan za ka yi ta addu'o'in ka bari mana ka yi a cikin sallar kai kadai. Amma yanzu misali liman ya riga ya yi sallama, duk limamin da ya kwatanta sunna wajen karanta tahiyya da salatin annabi ciki da yin addu'o'i da ake na bayan sallama gwargwadon hali, neman tsari daga ababai guda huɗu ɗin nan da manzon Allah ke neman tsari da su, to ai ya kwatanta sunnar annabi kenan. Ko iya nan gurin yayi sallama, kai kuma ya zanto jinkirin da zaka yi da shi kila na karasa kalmomi biyu ko uku ne da riga ka yi. To amma ka tsaya kuma kai ta yin wani abin nan har waɗansu ma sun tashi suna nafila sannan kai sallama, wannan kai ya zama sabawa, mukhalafa kenan.
Ko da shi limamin bai yi salati?
A'a, ya ga abin da na faɗa kuma zaka mai da ni baya. Na ce dukkan limamin da ya kammala salatin annabi har ya nemi tsari daga bai guda huɗu, kuma ka ce mun ko bai ba? Yawwa. Faɗin ji.
Ya zo sallah magriba
Eh, bari in gama, ina zuwa. Eh, ban gane abin da kace ba.
A magriba na samu
Raka'a ta ƙarshe ka samu cikin sallar magariba. Eh.
Sai ramukan biyun da ya ka a nan kawo.
Yadda sunnar annabi ta nuna, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fatimu. Abin da ya kubuce kuka samu da liman ku sallace shi, wanda ya kubuce sai ku cika. Kaga cikawa aka ce kai, tunda cika za ka yi a sallar magariba lokacin da liman ke raka a ƙarshe ka zo ka same shi, kai ita ce ta ɗaya wurinka. Lokacin da ya sallama idan ka tashi ta biyu za ka kawo. Kaga karatun ta biyu kuma za ka yi fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai tahiya. Idan ka sake tashi kuma za ka kawo ta ƙarshe ne kai a wurinka, wato fatiha ka da surance, ka zauna kai tahiya. Wannan shine sunna. Ka fahimta ko? Me kace mala? Hadisi na nawa? To.
Wanda ya tashi buga kan mutum sai ya baki ɗaya kuma ya daga.
Aha. Na'am. Ai a nan gurin mun sa waɗansu sun yi ruku'i duka ne. A to ba shi ne ce kowa je gida ya kwatanta da kansa. Shi ne ce kowa je gida ya kwatanta da kansa.
Kuma tambaya da biyu. A sami Allahu liman hamida da hadisi da 80 da
Eh.
An raba ne wannan tsakanin liman da mamu?
Cewa me?
Duka za su yi tarayya a cikin faɗa sami Allahu liman hamida wa rabbana wa lakal
Wannan mun faɗi wannan ko da karatun da ya wuce baya. Karatun da ya wuce baya na shekaran jiya mun faɗi haka inda kana nan. To shine, amma mun faɗi haka cewa kowa da kowa zai faɗa cikin su. Don kowa daga cikin su ana masa umarni ya sallah irin ta annabi, annabi ya ce kuma sallu kamar ra'aytu muni usalli. Na'am. Eh? Eh.
Wajen sujjada ku dinga daga hannu yayin da
Yace kar ku daga hannu? A'a.
Wajen sujjada
Hadisi na 80 da nawa? Na 83. Wa yukabbiru hina yaqumu min as-sanatayn ba'da al-julus. Ban gane wurin ba kenan. ثم يكبر حين يرفع راسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع راسه، ثم يفعل ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها. Wannan shine dai 83 ko?
وعن عبد الله.
To inda na 82 ne, umirtu an usjuda ala sab'ati azumin kenan.
Ta sama da shi.
Hadisi na uku a cikin babin.
Shine ai hadisin muke so mu gani, ya ce da 83, ba mu gani ba a ciki. Muke son mu san hadisi na nawa ne. Eh?
Hadisi na uku a cikin babin shi ne.
Hadisi na 80 da yake nan, ba na biyu ba. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hazo man kibahi idza ftataha salata wa idza kabbara lirruku'i wa idza rafa min ar-ruku'i rafa huma kadhalika wa qala sami'a Allahu liman hamida wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi. Ya kasance baya daga hannu a wajen sujada. Shine abin da muka faɗa. Wannan ya tambaya kan wani hadisi daban wanda babu a nan gurin, cewa ko wani hadisi da ya nuna annabi na daga hannu cikin kowane dagawa da kowane sujada. Muka ce bari sai a darasi na gaba. Ba haka muka yi ba? To. Na'am.
Miƙewa cikin sujada kamar kusa da kwanciya.
Abin da ake buƙata idan mutum ya zo ruku'i ya miƙar da gadon bayansa, haka idan ya zo sujada ya miƙar da gadon bayansa. Dan manzon Allah ya nuna babu sallah ga wanda baya miƙar da gadon bayansa ko ya miƙar da a cikin ruku'i ko cikin sujada. Ba a san mutum ya yi doro, so ake gadon bayansa ya miƙe, sawa'un a cikin ruku'i ko cikin sujada. Wannan miƙarwar za ka yi ne gurgudan hali, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka yi gurgudan da zaka ji lalle gadon bayan ka miƙe, to ana fatan yayi. In wani ya gyara ma kuma cewa wuri kaza ba gane ba, to shikenan sai ka gyara. Amma ko waɗansu mutane a Gombe wata shekara da muka je muka samu auna su, su har auna ake da zira'i sai ka miƙe so, ko ƴan garin ku ne ban sani ba. A to waɗanda su idan mutum ya rukuyi din har auna ake kamar da wani tef haka, wai sai yayi tsawon zira'i 3. Sai ce to idan mutum wada ne gajere ne ya za ku yi da shi, shi ma sai ya tsawon zira'i 3 kenan. Ku eh? Ba su fahimci hadisin ba ne ba. Ba su fahimci hadisin ba ne. Sun zo har da sifatu salatin nabi lokacin muka tattauna da su a masaukin mu, amma ba su fahimci hadisin ba ne. To amma sun riga sun gina ɗaliban su haka, sun yi shekara 2 ko 3 suna wa'azi ba za su iya janyewa ba. Shi yasa ko da muka yi musu bayani ba su yarda ba. Suna nan su sauran mutane kafirai ne, su kaɗai ne musulmi. Suna nan a Gombe suke, waɗansu 'yan takife ne. Sun fitar da kowa daga cikin musulunci sai su kaɗai. Kai duniyar nan su kaɗai su ne musulmai. Wato abin mamakin su kaɗai su ne musulmai, kowa kafiri ne. Saboda kowa in dai bai ruku'i ya auna zira'i 3 ba to shikenan an ya tafi kawai. Na ce to yanzu kullum za ka yi sallah sai ka auna zira'i 3 kenan. Kowace sallah sai ka auna, to ranar da kai kaɗai ne ya za ka yi auna kenan, wa zai auna maka? Wato akwai ganganci a wurin waɗansu. Na'am.
Wanda za su sallah da juma'a misali tsakanin su akwai kwalta da masallacin.
Ba a son su bar sahu rata tsakaninsu da sahu na gaba, dole su zo su bi masahu. Kwalta ɗin idan motoci suna wucewa ta yadda ba za a iya tsayar da su ba, to kila su samu zuriya, amma matakar za a iya tsayar da motoci dole su je su yi shimfiɗa kan kwalta ɗin, kar su je su bi inuwa. In suka je can suka bi inuwa bayan ga wuri da za su iya tsayar da sahu ko da a rana ne ba su da sallah. Ka fahimta da kyau? Daga hannun naku na ɗan yawa.
Ana akwai hadisi da yake nuna cewa idan mutum ya tsaya a cikin tsakanin kafan sa za a iya auna hakan in ya wuce zira'i ɗaya kama tako ɗaya haka sai dai ya haɗa kafan shi.
Dan mutum ya tsaya cikin sahu?
Kamar haka mutum ya tsaya da kafansa ya auna kafan shi haka in ya wuce.
Wannan ƙarya suke wallahi, duk wanda ya faɗa. Wani na nauna to ya kawo hadisin mu na magani.
Ce ba ni hadisin wai in tambayi malam, na ce ba malam ne ya faɗa ba bakin.
Shi ya faɗa ya kawo hadisin. Wai ka ji duk wanda zai tsaya tsakanin kafar dama da ta hagu sai an auna inda ya sahu ne. Dan Allah mu rinka jin tsoron Allah cikin al'amuran mu. Ko wace tatsuniya muka ɗauka sai mu ce annabi ya ce. Yanzu da aka ce sahu kamar yanzu wannan masallacin ranar Juma'a limami sai ya tsaya shi da Malam Abubakar Adam da Malam Musa din su rinka bin mutane kowane mamu tsakanin kafar damar ta hagu ta wuce a ɗani ɗaya. Ai ba za a yi sallar ba har sai ƙarfe 4. Ko ba haka ba? Kuma ƙarshe da aka yi wannan juma'ar wata juma'ar wani ya daina zuwa kuma. Ba zai yiwu ba. Wani abin wato da hankali ma idan ka lura annabi ba zai kallafa mutane irin wannan abin mai gajerwa ba.
Domin ka'idar ma ja'ala alaikum fid din min haraj, domin ka'idar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ba za a kawo irin waɗannan ababai a ce haka addini haka za a yi shi ba. To ina ga sai mu dakata haka, Allah fahimtar da mu insha Allah. Kuma ina jin gobe wace rana ne? Lahadi kenan? A sai dai jibi kenan, sai Litinin kenan insha Allah. Sai Litinin kenan ni da ku insha Allah, Litinin da Magrib. Ana sanar da wa'azi na ina? Wai bayan isha'i kuma ko? To kaga kuma akwai matsala kenan. In dai zan yi azumi, in kuma zan yi wa'azi ranar Litinin bayan isha'i, kaga karatun Magrib ba zai yi ba, sai dai Talata kenan. Sai Allah ya kai mu Talata kenan insha Allah ta'ala. Ina nufin karatun Magrib din sai Talata kenan, domin da ranar Litinin ina da wani karatun na bayan isha'i. A ina ne kuka ce? Eh, bayan Premier. To babu laifi, Allah shi kai mu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alaihi wasallam. Saboda haka yin ta cikin jam'i yana da falala, kuma in za a yi ta cikin jam'i, yin ta a ƙarshen dare ya fi falala. Idan an yi ta a farkon dare ba laifi ya kai ba, amma yin ta a ƙarshen dare shine kamar idan an zo an yi sallar isha'i, kowa ya tafi gida, wanda zai barci ya yi, wanda zai wani bukatun sa ya yi. Idan aka dawo wajen ƙarfe 3 ko 2 aka yi, to shi ya fi dacewa. Amma idan aka yi ta kuma bayan an gama sallar isha'i kuma ba laifi ya kai ba.
Wannan mai tambaya yake cewa, akramakallahu, ya matsayin ainihin kula da masallaci da taimaka wajen gina masallaci ko shimfiɗun masallaci da sauransu? Yake da Allah ja hankalin attajirai musamman da ke cikin garin Gwoza, a gaskiya wasu ɓangaren masallacin sun fara rushewa ko kuma shimfiɗun sun tsufa. Da Allah dan ja hankali su da ayoyi da hadisai ko za su agaza a ga a samu shimfiɗa.
Abinda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Dukan wanda ya gina masallaci don Allah, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Gina masallaci kuma na nufin ginin, na nufin kuma gudanar da ginin don kar ya lalace bayan an riga an gina shi. Kuma ya san duk irin yadda aka yi gini aka ƙawata shi, da aka ƙyale shi ba tare da kula ba, shekara 1, shekara 2 zai iya lalacewa, zai iya tsagewa, zai iya komai, komai na iya faruwa. Da haka yana da kyau kula da masallatai da tanadan wa abin da masallaci ke buƙata don ya isar da saƙon da ya kamata ya isar. Allah ya ba mu ikon yin haka. Don aiki na mai falala wanda shaitan zai rinka hana ka kullum. Shaitan idan za ka yi aiki na gari sai ya rinka tsoratar da kai, yana cewa za ka yi talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaitan kullum yana firgitar da ku da talauci, idan kun kashe kuɗin ku wajen ayyukan alkhairi talauci zai kama ku. Sannan yana umartan ku da alfasha, ababen da ba su dace ba, ko yana umartan ku da rowa. Allah ko yana muku alkawalin gafara, sannan kuma da falla ta musamman daga wajensa ga dukkan mutumin da ya aiki na ihsani kuma ya tsarkake niyya domin sa. Don abin kunya ne ma a ce har sai an faɗakar da musulmi wa mu inganta masallatan mu ko mu gyara su ko mu samar da shimfiɗa a ciki ko kar mu wulaƙanta masallaci. Wannan abin kunya ne. Ganin nake mu wuce wannan matsayin. Matsayin da ya kamata ma mu ce kowane masallaci, musamman in na Juma'a ne, yana da wani asusu na da'awa a yankinmu, a cikin danginmu ko makusantanmu, tsakaninmu da su ba nisa, ko waɗanda har yanzu ba musulmi ba ne, suna buƙatar kiransu zuwa ga musulunci. To ya kamata a ce masallacin nan yana da mota, wancan masallacin yana da mota, masallacin nan a duk ƙarshen mako, misali Asabar da Lahadi ko daga Juma'a har zuwa Litinin, kwana 2 ko 3, ana ɗaukar nauyin waɗansu malamai da za su tafi, mutum uku ko huɗu ko biyar, su je inda dan kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, su zauna tare da su ta hanyar irin wannan asusu na masallaci. A gaskiya muna da sakaci sosai da sosai. Waɗanda suke haka ba su da yawa, ya kamata a ce hakan ya karu. Don aiki ne na alkhairi, aiki ne na lada, shi yasa sai shaitan ya ta firgitar da kai cewa za ka yi talauci. Amma shine hakikanin abin da zai sa albarka a cikin rayuwarka ya kuma sa albarka a cikin dukiyarka. Allah ba mu ikon yi.
A akramakallah, mai wannan tambaya ke cewa ya sunna ta nuna idan liman ya jagoranci cikin sallah baya idan wace irin addu'o'i ne ya kamata a yi? Liman ya jagoranci jama'a ko ya sunna dai ta nuna? Wasu suna kawo hujja da wani hadisi da aka rubuta nan,
A cikin littafi mai suna Fi Nuzhatil Majalis akwai wani hadisi da ke nuna cewa shin ya halatta ne liman ya ringa jagoran mutane da addu'o'i bayan aidar da sallah, ko ya ƙyale su kowa ya addu'a?
Na ga hadisin mai tsawo, hadisin Umar, ya Umar kar ka yi kaza kaza, ya Umar alayka bi salati juma'a fa inna ta'dimu al-qadaya, ya Umar kaza, ya Umar kaza. Hadisi ne da yake bai da asali. Wato yana da kyau mu rinka tace hadisai ingantattu da waɗanda ba su inganta ba. Malaman hadisi sun riga sun kammala aiki. Lokacin da waɗansu suka ji kirkiro hadisan ƙarya suna jingina manzon Allah don su rosa musulunci, ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce ƙyale su ta ishi lahal jahabiza, za a samu zuzura ta malamai da su zo su ware hadisai masu kyau da marasa kyau don su yi wa al'umma nasiha, a gane abin da ya kamata a bauta Allah da shi da wanda bai kamata a bauta Allah da shi ba. Da haka malamai suka yi wallafe wallafe irin su Ibn al-Jawzi cikin littafin sa al-Mawdu'at, wanda ya tara hadisai na ƙarya da aka wa manzo Allah, irin su Imam Suyuti, irin su wane ne, gashi na hadisi littafai masu tarin yawa. Da haka ya kamata dai mutum yana da yadda zai tace hadisai, ba duk abin da aka ce manzon Allah ba ne ya ce zaka ce ya ce. Da akwai hadisan da ƙarya aka yi masa. Waɗansu kuma suna nan sai shaidan ya ruɗe su ce a to ai idan ka ce an yi yanzu a cikin hadisin manzo Allah hadda da'ifi. Ko wani malami haka ya taɓa ce mana wata rana, yanzu ko maganar ku ba da'ifiya bace, sai maganar manzo Allah ce da'ifiya. Kaga wannan fa idan ya faɗa wurin jahilai sai ce ha ko haka ne fa, ma'ana yanzu maganar manzo Allah ce da'ifiya. To idan ka yadda da wannan, matsalar da za ta faru shine za ka je ka samu waɗansu hadisan da kai kanka sai ka ce da'ife ne ko mawdu'ai ne. Da ko hadisin da manzo Allah ke cewa ku ƙyale ne bakakken fata, ba su da kirki, in sun koshi su yi zina, in sun ji yunwa su yi sata. Ya inganta? Kaga daga jin wannan hadisin ka san irin yan nationalist ne cikin Laraba, kowane jiki kiro su da ya zagi bakakken fata. Yace wata bakakken fata wa manzo Allah ce haka halin su suke a duniya, in sun koshi su yi zina, in kuma sun ji yunwa su yi sata. To kai kuma ka ce ba hadisi da ibi da hadisi ingantattu ne, kowanne manzo Allah ya faɗa daidai. Kaga ai wannan abin nan ne. Da wani hadisi na ƙarya wai da aka ce wai da Allah ya so ya halitti kansa, ji wata magana. To sai ya halitti wani doki, to sai dokin ya fita a guje, da ya fita a guje kuma ya gudu ya gudu ya gaji, sai ya haɗa gumi. To daga cikin wannan gumin sai ya halitti kansa. Kaga na yi daga ji ba hauka ne kawai, kuma a ce manzo Allah ya ce. To duk waɗannan waɗansu makiya Allah, makiya manzon Allah ne, dan su kawo wa mutane ruɗin ƙwaƙwalwa, su samu jahilai su ja su, shine suka kirkiro irin wannan hadisai na ƙarya. Yasa Imam As-Suyuti ya magana akan su, manufofinsu daban-daban. Akwai waɗanda suka kirkiro addini, suka kirkiro hadisan ƙarya don su ɓata addini. Akwai wanda suka kirkiro hadisan ƙarya ga masu mulki, in sun gama mulki yana da wata ɗabi'a ko waɗansu halaye, sai su kawo wani hadisi ya goyi bayan wannan halin don su ƙara samun shiga wajen shi. Akwai wanda suka kirkiro hadisi kuma wanda ba maganar manzo Allah ba ce, wani mai hikima ne yayi magana, sai suka kawo masa sanadi kawai suka ce manzo Allah ya ce. Irin hikimomin nan da ake tsinta akan titi, sai kawai su ce manzo Allah ne yake. Akwai kuma waɗanda haka duk ya kawo su, wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'd nasara ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'd qad rawa lil umara'i ma yuwafiqu al hawa wa sharruhum sufiyyatun qad wada'u muhtasibin al ajra fima yad'u فقبلت منهم ركونا لهم حتى أبان هل أولاهمهم كالواضعين في فضائل الصور فمن رواها في كتابه فذا. Haka ya ta kawo Imam Suyuti cikin Alfiya ta Musalal Hadith. Wato waɗansu don su ɓata addini, waɗansu don su nemi kuɗi, irin masu wa'azin kan turmi din na a kasuwanni, sai su ta kirkire su ta karya ana ba su kuɗi. Ga yan cuwacuwar wa'azi kenan, su ta yi ana ba su kuɗi. Ce to waɗannan sukan kawo hadisai na ƙarya don su ba mutane dariya, su sa mutane kuka, su burge, kuma sai a yi sadaka. Su wannan shine burin su, sai su yi gaba. To da haka dole dai sai an tace hadisai waɗanda suka inganta don da wasu inganta ba. Abin da ya inganta shine manzo Allah idan ya sallah ta farilla yakan yi azkar: astaghfirullah, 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 sannan Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal ikram. Ya kuma karanta ayatul kursi, ya karanta zikirai daban-daban da suka tabbata, yayi tasbihi 33, yayi hamdala 33, yayi kabbara 33, wani lokacin 25 biyar, wani lokacin goma goma. Duk hadisai sai inganta da su, wanda duk mutum ya ɗauka ya cikin abin da ya inganta ya. Amma idan zai addu'a ta roƙo, Ya nuna ku roki Allah lokacin da kuke cikin sujada. Yace ba wani hali da bawa ke kasancewa ya kusanci Ubangiji sama da lokacin da yake cikin sujada. Da haka sai ce amma ruku' fa'azzimu fihi ar-rabb wa amma sujud fajtahidu fihi bid-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Yace ruku'i ku girmama Ubangiji, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, ko subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Tasbihi, ku girmama Ubangiji. Idan kun zo cikin sujada ku nace da addu'a, ya dace a an samu ku addu'ar da kuke cikin sujada. Ko kuma idan mutum ya kammala karatun tahiyya kafin ya sallama, nan ma wuri ne na yin addu'a. Da haka manzon Allah baya yin sallah ya kammala karatun tahiyya ya sallama har sai ya roki tsari daga ababe guda huɗu. Ya ce a'udhu bika min azabil qabr, a'udhu bika min azabi jahannam, a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Ababe guda huɗu sai ya nemi tsari da su. Ya kuma koyawa sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ce koya man abin da zan rinka kiyar roƙon Ubangiji shi a cikin sallata. Sai manzo Allah ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Abubakar yake faɗin wannan idan ya kammala kai kafin ya sallama. Ya kuma roki manzo Allah ya cewa koya min abin da zan rinka addu'a da shi cikin sallata. Kaga bai ce bayan ya kammala sallah ba. Da haka ya kamata mu gane wannan. Amma sallah ta nafila ita ce wani lokaci annabi ya addu'a, wani lokaci ba zai ba. Sai ita ba a yin tasbihi na subhanallah subhanallah bayan nafila. In ya gama wani lokacin sai ya daga hannu ya roki Allah bukatunsa. Wannan ya tabbata cikin Bukhari lokacin da mahaifiyar Anas dan Malik, wato matar Abu Talha, Ummu Sulaim kenan, ta ware wani wuri tana son ta rinka yin sallah a gidanta. Sai ta ce manzon Allah ya zo ya yi mata sallah a wajen dan ta yi tabarruki da zuwan manzon Allah. Da ya je sai ya sallar nafila a wajen, bayan ya gama sai ya daga hannu yana addu'a. Sai ta rabo kusa da shi, ce manzo Allah ina da wata buƙata. Yace me buƙatar ka? Sai yaron ka Anas dan Malik sai cikin addu'a, wato dan ta kenan, dan shi ke manzo Allah hidima. Sai manzo Allah ya masa addu'a ta yawan rai, ya masa addu'a ta yawan ƴaƴa, ya masa addu'a ta arziki. Sai ya kasance ya samu tsawon rai don sai da ya shekara 100 a duniya. Kuma ya kasance ya samu yawan ƴaƴa dan tsakanin ƴaƴa da jikoki sai da ya samu 120. An fahimta ko? Sannan kuma ya samu dukiya, ya zama gawurtaccen mai kuɗi sakamakon addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai shine ya dai kamata a ɗauki abu ta fuskar ilimi ba ta fuskar abin da ba. Yawanci matsatsin da waɗansu suke samun kansu sai su ga an daɗe ana yi, dan me zaka ce ba kyau? An daɗe ana yi abu ba mai da shi daidai ba. An daɗe ana shan barasa ba sai ta zama daidai. Tun lokacin jahiliya ake shanta har yau. To da haka wannan baya zama addini cewa ai an daɗe ana yi, an kwan biyu ana yi. Me hujjar ka a cikin addini? A wani littafi za a dogara da shi? Shine maganar ka. In baka da littafi sai ka shiru ka kame bakin ka. Kuma inda zaka ga cewa mutane suna da ban mamaki, duk rikici fa a cikin littattafan nan na kusa za mu warware su in muna so mu warware. Ahalari, Ismawi, Izziya, Risala, Askari zuwa Muktasar. Da ko wannan littafin kawo guda ɗaya da ya nuna cewa ana yin addu'a bayan sallah. Liman ya wayo ce da mutane ku karanta kaza, ku karanta kaza. Da ko ɗaya daga cikin su ka kusan sun tace sallah da bayaninta, da kabli ɗinta da ba'adi ɗinta da komai da komai ɗinta, duk sun tace hukuncin. To me yasa ba su kawo?